بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 25 ko da shida da wata na Safar, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 31 da watan 8, watan Agusta, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 49 a jerin darussan mako da muke gabatarwa na wannan littafi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A satin da ya gabata mun riga mun ƙare abin da ya shafi bayani kan gado. Yau za mu tashi kitabun nikah da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan mun yi da kitabul buyu', babin da muka jima kware a cikinsa, babi na kasuwanci, yau kuma za mu shiga cikin kitabun nikah, littafin aure. Idan aka ce annikahu, ana nihin aure. Aure kuma shine kulla wata alaka tsakanin mace da ɗa namiji da take halitta masa dukkanin kowane al'amari wanda aka haranta idan babu shi wannan abun. Kuma Ƙur'ani ya yi bayani game da yin aure, sunnar manzon Allah ma haka, ijma'in malamai sun tattaru akan cewa aure shari'a ce. Ayoyi da dama suna bayani game da shi auren. Malai suka ce aure na da fa'idodi masu ɗimbin yawa, wanda fa'idodin wani lokacin suna takaituwa akan matar da kuma mijin, wani lokacin kuma akan ‘ya'ya, wani lokaci wa al'umma, wani lokaci da addini baki ɗaya. Daga cikin yin aure akwai fa'ida wa ma'aurata, akwai fa'ida wa zurriyar da za a samu don za a danganta sa da mahaifin ko mahaifiyar, kaga akwai jin daɗi a ciki ko akwai fa'ida a nan. Sannan kuma akwai fa'ida wa al'umma gaba ɗaya, za a rage ɓanna da kuma saɓon Allah a ciki in ana yin aure. Sannan kuma akwai fa'ida ta maslaha ta addini. Na daga cikin fa'idodi na yin aure, in ji malamai, shine ta hanyar yin aure ne al'umma take ƙara yawaita, ake kuma ƙarin samun masu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, suke biyar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dare da rana. Yana da cikin fa'idar yin aure shine kiyaye dangantaka, a kiyaye wane ɗan wane ne, jikan wane ne. Kaga yanzu idan kace kana neman baban rago cikin tumaki, sai ka daga sako. To cikin mutane, daga cikin hikima ana so a kiyaye dangantaka. In an tashi kawai wane ne dan wane, saboda karɓar nata ta yawaita a cikin al'umma. Sannan kuma ta hanyar yin aure ana samun natsuwa da kwanciyar hankali da soyayya da tausayi tsakanin mata da miji. Sannan kuma ana samun abin da ya shafi ta hanyar yin aure ana samun a cuɗuwa da juna, fahimtar rayuwa. So da yawa wani lokaci idan mutum bai aure ba, bai gane abin da ake cewa rayuwa. Sai ga mutum kafin yayi aure da abokanai saurin zuciya, saurin fada, saurin gayan maganganu. To lokacin da mutum yayi aure, yana shiga cikin tetayin kansa, yana hankaltuwa da wasu ababe.
Ya koya maka rayuwa, yadda ake zama da mutane, yana koya maka haƙuri da mutane, yana koya maka ka san me ya kamata ka faɗa, me ya kamata da me bai kamata ba. Sannan kuma aure yana ƙara wa mutum, yana taimaka wa mutum wajen kiyaye tattalin arzikinsa. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma wata hanya ce da take kai mutum zuwa aljanna. Shi aure hanya ce take kai mutum zuwa aljanna, domin ta hanyar yin aure duk abin da zai faru tsakanin mata da miji, to ana rubuta musu lada cikin wannan al'amarin. Saɓanin wanda bai da aure, to baya da wannan lada. Sannan kuma ta hanyar aure ana gina al'umma, ana gina family, ana gina al'umma. Daga kai kuna ku biyu, kai da matarka, ko kai ku uku, ku huɗu, ku biyar, har gidan ya girmama, ka aurar a aurar maka, ka auro a aurar maka, ba na ɗiyanka su auro kuma su auro, su kai ma ka aurar da naka. To kaga an kulla ƴan uwantaka da kuma da zumunta da wasu mutane wanda ba dole sai fa family kinka ba. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya sanya wa auratayyan mu albarka. Sai dai akwai buƙatar kakin mutum ya aure ya karatu, ya san me yake wajiba qabla ziwaj wa ba'da ziwaj, me ya kamata mutum yayi gabanin yayi aure, sannan me ya kamata mutum yayi bayan yayi aure. Akwai abubuwan da ya kamata duk mutum yayi kafin yayi aure, kuma akwai abun da ya kamata kai bayan kayi aure. Mafi girman al'amari da ya kamata mutum ya kiyaye kafin yayi aure abu guda biyar ne. A takaicen takaitawa, abu biyar ya kamata duk mutum yayi kafin yayi aure, guda biyar kinnan. Kana kuskuren yin ɗaya daga ciki, to za ka yi nadama da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farin, idan ka ga yariya kana so, kuskure ne ka tare ta kai mata magana. Akwai buƙatar kafin ka shaida ma kowa, to ya zamanto ka shawarci Ubangijinka tsakaninka da wannan yariyar, akwai alkhairi ko babu alkhairi. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas ne ko dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu istikhara kamar yadda yake karantar da mu ɗaya daga cikin surorin Alqur'ani mai girma. Ka iya bai wa Ubangiji zaɓi, shin akwai alkhairi tsakaninka da ita ko babu alkhairi? Shi Allah ya halicce ka, ya halicce ta, ya san abin da ya dace da kai, ya san abin da ya dace da ita. Dan haka idan ka bai wa Allah zaɓi, to in kun dace wa juna sai Allah ya tabbata, daman ka bashi zaɓi. Amma in ka dogara da zaɓin ka, to wallahi zaka wahala. Ina fatar mun fahimta. Haka abu na farin, idan ka ga yariya, to na farkon ma ba kowace yariya ake istikhara akan ta ba. Eh, ba kowace yariya bace ake tsayawa a bata lokaci a istikhara da ita. Na farin, wacce kamata ka nema shine mun nukta ta farin. Abu na farin, wace ce za ta zama to uwar ƴaƴanka gabanin aje istikhara? Annabi sallallahu ya karantar da mu cewa tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hasbiha wa li diniha. Ana aure mace dan abu guda huɗu: limaliha, dan dukiyarta, wa li jamaliha, dan kyawanta, wa li hasbiha, dan dangantakarta, wa li diniha, dan addininta. Sai ce fazfar bi zati din tarbati yadaka. In kana son ka more rayuwa, in ka tashi aure, ka aure mace mai addini, inji Annabi Muhammad. Daka na farko wanda ya kamata ka kalla, to abin na farko da za ka yi, ka dubi addinin mace. To ya ake gane addinin mace? Ta hanya guda biyu, inji malamai. Suwaye iyayenta, ya alakata da Allah subhanahu wataala, suwaye abokananta. Ta wannan hanyar ka gama bincike. Ko kuma da waye mahaifinta, waye mahaifiyarta? Shin mutumin kirki abin kwatance ne a cikin al'umma? Mutumin kirki ne? Mahaifiyar mutumiyar kirki ce? Uban shi ke tsaye a gidan ko uwar ce ke tsaye a cikin gidan? Dan kaka kuskura ka auro diyar mace, zaka wahala a rayuwa. In ka auro diyar mace, wallahi ganga turu sai ka kaduwa. Eh, in zaka tashi ka auri diya gun namiji, wanda kuma ake cewa namiji wanda ya tsaye a gidansa. To kuma ka dibi alakata da Allah, tana da karatu, tana zuwa karatu, tana zuwa islamiyya. To sannan kuma suwaye kawayenta? To tanan ake gane addinin mutum. Yana da wuya mutumin kirki ya dinga abota da mutanen banza. Yana da wuya mutumin kirki ya dinga matse mutumin banza, ko da ko kuna abota nesa da nesa. Haka ne? To idan mutum ne kirki, zaka ga mafi yawan abokananta su ma mutanen kirki ne. Amma in ka kuskura ka auro yar bana bakwai, to wallahi kai ka so kanka. Da haka bayan ka dubi mace, abu na biyu sai ka duba wa, sai ka je istikhara.
Ka ganta ta yi maka, to sai ka baiwa Allah zaɓi. Bayan ka baiwa Allah zaɓi, to kuma sai a je gaba ta uku, shine shawara. Sai ka shawarci ma'abuta khibra a cikin aure game da sha'aninta. Ina fatar mun fahimta. Bayan ka yi shawara, abu na huɗu, ba tafiya za ka yi ka tare ta ba, kuma za ka je ka ga mahaifinta ne ya baka damar ka ganta, ku zauna, ka arrada kanka kamar kai yanzu kamar haja ce za ka tallata kanka gunta. In ka yi mata, to kuma shi kenan, daga nan sai a ci gaba da tattauna. In ba ta yi ba ka yi ba, to kuma kakka tilasta a baka ita. Da haka za ka ga mahaifinta ne ko waliyinta wanda yake tsaye a kanta. Shi kuma wajen tafiya, wajen turawa a gano mahaifi, an baka damar zaka iya zuwa da kanka, ba rashin kunya ba ne. Zaka iya tura babanka ko yayanka ko kanan babanka ko kuma wani amininka, duka zaka tura. Kuma zaka iya zuwa da kanka, kai da karan kanka zaka iya zuwa. Ina fatar mun fahimta. To idan ka wannan shine gaba ta nawa? Ta huɗu kenan ko? Ka tura wakili. Gaba ta biyar, to kuma sai a kiyaye ƙa'ida ta neman aure. Akwai ƙa'ida ta neman aure, shine ka daina zuwa neman aure da dare, ka daina zuwa hira da dare, ka dinga zuwa da rana. Mu ga sanan a ɗabi'ar mu da al'ada, idan mutum zai je wajen yariya fira zance, to da dare yake tafiya. To tsakani da Allah akwai yaudara cikin al'amarin. Eh, akwai yaudara. Ka zo da rana kawai ta ganka ka ganta. To kuma in zaka ganta kin akwai ka'ida, aka ce ba laifi ka ganta a tufafin da take iya zama da su cikin gidansu. Shi ma wannan lokacin kadai. Daga nan kuma duk in zaka zo zance ta zan faralun ta sanya hijabi. Ko da ko an kai kuɗin auren, in dai ba a daura ba, bai halitta ka ganta babu hijabi. Mu kiyaye fa da kyau. Ya ko da an kai kuɗin auren, ka kai kuɗi, ka yi dotekinta, ya ce yadda bature ke faɗa, ka kai dot, to wannan bai baka damar ka zauna daga kai sai ita, haramun ne, sai an samu na ukunku. Sannan kuma bai halitta ta zauna gaban ka babu hijabi, haramun ne. Sannan kuma bai halitta ka ɗauki ta sama mashin ku yawo, haramun ne, ko da an kai kuɗin aure ko. Wallahi da wannan nake so in ja hankali iyayen yara, wallahi ku yi taka tsantsa. Mazan yanzu ba imani gare su ba duka ba, wasu daga ciki. Mutum da dama sun labe da kai dotkin suka lalata yariya, kuma aka fasa aure. Kaga yariya ta shiga cikin damuwa, ita ta san abin da aka yi, wallahi ta san abin da ya faru. Da aka a daina barin yara su a daina bari ana keɓancewa da juna su biyu, a dinga sa shamaki, kuma a dinga iyakance, kuma ya zama to hatta fira da wasu malamai suna ganin a marhala ta khitaba, daga cikin su akwai Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce baya ganin dacewar dan kana son mace da aure ka saya mata wayar salula, kuskure ne, laifi ne a musulunci. Yace hatta firan ma kar ta dan wuce 'yan minti, in ma za a dan yi, in ta kama an kai ta cikin, to kad a ɗauki dogon lokaci. Wallahi yanzu akwai masu kwana suna zance da yariya, kaga mutum ya kwan tun daga 22 har akai desert matan suna surutu. Kai ka san akwai iskinci cikin wannan al'amari. Me yake karantar da ita? Ba wani karatun ake ba, tilawa fa ake ba. Allah ya rufa mana asiri. To wannan su ne ka'ida guda biyar da ya kamata mutum ya kiyaye gabanin aure. Abu na farin, waye za ka aura? Abu na biyu, kai istikhara. Abu na uku, ka kai shawara. Abu na huɗu, ka tura a neman maka izinin ganin ta, kakka ganta a hanya, kaka sa a neman maka lambar wayarta. Abu na biyar shine a kiyaye doka da oda ta neman aure. To idan kai wannan, da ikon Allah ana sa ran Allah zai sa albarka cikin aurenka, kuma har abada ba za ka yi nadama ba. Amma idan mutum ya ɓantare hanya ɗaya daga cikin wannan, to akwai barazana a rayuwar aurensa mai ɗimbin yawa, Allah ya kare mu. To kuma wannan abin da ya kamata kowa ya sani kafin aure. To sai bayan aure kuma karatun zai zo mana musamman ya kamata mutum ya sani bayan yayi aure. Allah ya datar da mu. Jama'a, mun fahimci karatun aiko? Allah subhanahu wataala ya sa mu gyara. Malaka al-hadith as-sabi wa 90 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 297 da bakwai, an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, idan aka ce ash-shabab, ma'ashar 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 tace ta'ifa, wata tawaga wanda ba a iya sifanta su, tana da yawan gaske. To ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'a, duk wanda ya mallaki, yake da iko akan alba'a. To me alba'a? Ba suka ce alba'a ana nufin ababe kamar haka. Ƙauli mafi rinjaye na alba'a, wanda ya haɗa abu guda huɗu, wanda ya haɗa ababe guda huɗu to ya haɗa alba'a. Na farin, kana da wurin zama ko kuma zaka iya ɗaukar haya, ɗaya kenan ko? Na biyu, zaka iya ciyar da mace, kana da sana'a da zaka iya ciyar da ita alal aqalli so uku a wuni, biyu kenan ko? Na uku, sannan kuma zaka iya ɗaukar larura ta ɗiya mace, abin da ya shafi tufatarwa da kula da magani, ina fatar mun fahimta, da fidda mata kewa. Abu na huɗu kuma, zaka iya biya mata buƙata ta hanyar jima'i. Duk wanda ya mallaki wannan guda hudun to ya samu alba'a. Muka ce na farin shine kana da wurin da zaka zauna da ita, ko gidanka ko gidan haya zaka iya. Na biyu, sannan kuma kana da abin da ya shafi kasuwanci, jarin zaka iya kula da ita, ciyar da ita, alal aqal ka bata abinci so nawa? So uku a wuni. Na uku, ka mallaki watan iya kula da larurarta ta hanyar lafiya, kula da lafiya da abin da ya shafi tufafinta da abin da ya shafi mu'amalar ta ɗiya mace, abin take da buƙata gwargwadon hali. Na ƙarshe kuma shine zaka iya gamsar da ita ta hanyar jima'i. To duk wanda ya mallaki wannan abun, to annabin Allah ce falyatazawwaj, yayi gaggawa, falyatazawwaj, yayi gaggawan yin arme. Kana da wannan guda hudun, to kai gaggawa zuwa yin aure. Mun bayyana? To me yasa annabi ce ayi gaggawa zuwa aure? Sai ce fa innahu aghaddu lil basar, shi yin auren yana katange mutun da kallon haramun, bi ma'ana yana sanya idanun mutum su shamake da kallon matan da ba dashi ba. Idan mutum na da mata, in dai ba mata ta bata amshi sunanta mata ba, kusan akwai matan da suna rakiya ne, akwai ƴan rakiyar wanda mun rako mata ne, ba mata ba ne wallahi. Miji yana haƙuri da su ne ko da ita saboda hali na larura na talauci da ya masa kakaki da ba yadda ya iya yi, dole ya haƙura da ita. Amma shi ne wallahi Allah yau da ana cewa wani in aka baka miliyan 2 za kai abu na farin armi zai cewa saboda bata amshi sunanta na mace ba. To idan mutum yana da matar aure kuma matar ta kiyaye, sannan kuma shi ma ba sa kayan ka mota ba ne tarke buga shida, to ba yadda za shi ya kula idanu da kallon matan da ba nashi ba, domin kange idanu da kallon mata wajibi ne a musulunci, kamar da Allah ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka fada wa su masu imani maza su kiyaye gare su, kau da ganin ku da kallon haramun. Annabi ce la tattabi'un nazrata nazara fa inna lakal ula. Ka ku kura wa mace idanu, ka kura wa mace, kana kallon mace ka kura, annabi ce ka kuyi wannan, fa inna lakal ula, ta dan biyo kai ku kadan ib, to an wuce shikenan, amma kakka saki abin da zai biyo ba cikin haranci za a yi. Amma kallon farko kan ba laifi, amma ka kure mata idanu, to ne ce ai kallo guda aka ce bisa sunna, sai tun daga wancan titi har ƙarshen titi duk ya kallace ta, kuma kallo ɗaya ne wannan. Wannan iskanci ne, ba kallo ɗaya ba ne. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya yahi mana. To kaga yin aure yana sa mutum ya rage kallon mata, dan yan akwai zunubi a ciki. Kallon mata zinar idanu ce, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya faɗa. Sai ce wa ahsanu lil farj, sannan kuma yana katange farjin mutum da abukawa cikin musiba ta zina, domin kallo shi ke kawo zina. Ba suke cewa abin da ke kawo zina abu guda huɗu ne. Abu na farin annazuru, kallo, wa ibtisamun, sai a dinga murmushi, ana dan murmushi, in ka ganta ta ganga sai ana dan murmushi, wa tahiyyatu, sai kuma a fara gaidawa, fa maw'idun, kuma sai haɗuwa, sai RDV, Wa liqa'un, kuma sai haduwar. To kaga abin da duke jayo zina, ummul abaithakin shine yin kallo. To in ba a kalla ba, ba a yadda za a yi afka cikin musiba ta mi? Ta zina. Shi yasa mu ji tsoron Allah, mu rage kalle kalle, musamman 'yan kasuwa. Wannan musibar ta fi kowa yawa cikin 'yan kasuwa. Kaga mutun ya aje shago, duk bakin kujera bakin shago, duk wanda ta biyo da tafiyar ta da ko wallahi yanzu akwai 'yan kasuwan da tafiyar mace ma sun sani ta ai haka take tafiya. Ka ji mina wannan mina bikci ne wallahi. Wallahi mina bikci ne. Allah ya rufa mana asiri. Wa ahsanu lil farj, yana katange mutun ga abkawa cikin musiba ta mi? Ta zina. Sai ce wa man lam yastati, duk wanda bai da hali na yin aure, bai mallaki alba'a ba, ko ga gidan sawa amma bai iya ci da mace, bai da sana'a, wala Allah mutuwa aka masa gidan gado, bai da shi da gida amma bai iya ciyar da ita, kuma yana da lafiya da zai biya mata buƙata. To kaga nan ba a cewa bai zai dole ta yi aure, saboda ciyar wajibi ce, a ciyar da ita wajibi ne. Ko da ko mutum yayi auren, in aka gano bai iya ciyarwa, ya zan wajibi alƙali ya raba aure. Ya zan wajibi alƙali ya raba aure. Abinda malaman fiqh suka ce, lokacin da mutum ciyarwa take sabka a kansa shine a lokacin da matar ta hana ya dinga saduwa da ta kuma lafiyar ta kalau, to dan ciyarwa ta faru akan ta, a kaulin wasu malaman fiqh. Ina fatar mun fahimci karatun. Da haka duk wanda bai da halin yin aure, to fa alaihi bisawm. Annabin Allah ya ce to ga shawara, saboda aka tai abun nan a kawo kariya wa dan annabi Adam. To annabi ce fa alaihi bisawm, wasiyar manzon Allah yake masa, to shine ya dinga yin azumi. Duk wanda bai iya da halin yin aure, to annabi ce fa alaihi bisawm, ga wata hanya mafita da za ta dan khaffafa masa, ta rage masa shawa, shine yin azumi. Domin sai ciki ya cika shawa take mi take tasowa ko. To in ana jin yunwa, babu zancen ba zancen shawa. Ina fatar mu fahimta. Daga barin cin abinci yana raunar da jiki ta hanyar mutum ya buƙaci diya mace. Sai ta fa innahu lahu wija. Yin aure, yin azumin wani garkuwa ce gare sa ta abuka ta tasowa shawar. Idan mutum yana yin azumi, to yana kare lagon shawar sani. Mun banci karatun azumi, rashin cin abinci yana karya lagon shawar mutum. To sai annabi ya ce mutum ya dinga yin azumi. Wannan hadisi malai suka ce yana karantar da mu darussa kamar haka. Darasin farin, ana zaburar da matasa cewa a tashi zuwa yin aure. In za a yi aure kuma a yi da niyya ta Allah subhanahu wataala, ba dan shawa ba ko dan na ga aboki na. Kusa yanzu auren yaran yanzu ko auren na ga ana yi ne, ni ma bari in yi. Kai ruwanka ba sai shiga wanka ba ka ce za ka abin nan. Mafiya yawan wasu daga cikin matasan yanzu suke auren, wallahi ba sun kai yin auren ba ne. Naga wane yayi, ni ma sai na yi. Ba aure dan na ga wane yayi. In ka sa kanka gasar duk abun da wane ya sai kayi, ka ɗauko hanyar halakar da kanka wallahi. Ka wadatu da abun da Allah ya baka kawai. In lokacin ka ya zaka yi, amma idan ka kai ka cika sharuɗa da hali, to kawai ka je ka yi aure. Ga shawar, ga kuɗin, ga gidan wurin sawa, to kuma ka je ka yi aure, kawai ka je zuwa yin aure. Ina ba mu fahimta. Kawai mutum in kana ba dan ka tara sadakin ka ba kawai ka ce za ka yi aure. A'a, aure ba sadaki kaɗai na aure ba, musamman wanga lokacin fa yanzu ka kai tsammanin wai dan kana da kuɗin sadaki kawai shike an kare. Ina yaro bai san wuta ba sai ya taka, sai ka shiga zaka gane cewa ashe al'amarin azimun ne. Abu na biyu daga cikin abun da hadisi yake karantar da mu shi da an kira matasa zuwa ga yin aure. Khitabin kamar zasa ne, amma bai takaita a matasan ba. Me yasa annabi ce ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari? Saboda su matasan su suke cikin lokacin shawa tana musu rawa akai, shawar tana damuwar su. Yasa manzo sallallahu ya kira matasa. Amma har dattizawa ba an ce mutun ya zauna ba ne, in dai da halin to kuma kai auren shi ne mafi alkhairi. Sannan kuma an karantar da mu cewa ashe rishin kallon mata Haramun ne a musulunci. Kallon mata haramun ne. Kuma hadisin yana karantar da mu cewa duk wanda bai da ikon yin auren, to ga hanya ta ya karya lagon shawarsa, shi ne ya dinga yin azumi. Kuma ya raba kansa da cin ababe masu ƙara shawa. Akwai abincin da likitoci sun tabbatar a likitance na ƙara shawa. Daga ciki akwai zuma. Shan zuma yana ƙara shawa ƙwarai da gaske. Akwai madara, shan madara yana ƙara shawa ƙwarai da gaske. Mun ɓaci karatun. Shan zuma yana ƙara shawa, shan madara yana ƙara shawa, da makamantan abinci masu gina jiki ƙwarai da gaske suna cikin abin da ke ƙara shawa. Sai mutum sai ya kiyaye, sai ka dinga ɗan khaffafa wa kanka. To mas'ala a nan tambaya, to wanda bai da kuɗin yin auren kuma, to shi yanzu kuma yana da shawa amma bai da kuɗin yin aure, to zai iya yin rance? Kamar kana iya kai rance, duk da mun san akwai ana aure ka sadaki zamanto ana aure a bashi, amma shin ya dace, ya halitta in je in ganka in ce wani ranto min jika 200, zan na ga wata zawara mu daidaita da ita? Ya halitta ko bai halitta ba? Wannan mas'alar ta mutum ya rance yayi aure, malamai sun yi tsan ƙara wa juna karatu a kai. Amma dai abin da yake ƙauli mafi rinjaye, Qur'anin ya karantar da mu, Allah ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi. Duk wanda Allah bai yassare ma ba, wanda yake talaka bai da halin yin aure, to Allah ya ce ya kame kansa. In ka san ka da hanyar biya, to ba lai, amma in ka san baka da hanyar biya, to sai ka bari, ba a saka dole ba. To idan mutum shawar kuma te masa yawa, kuma bai da hanyar da zai nemi, bai da hanyar da zai tara kuɗin sadaki, amma fa zai iya ciyar da mace. Kullu da kyau, zai iya ciyar da ita, amma matsalar shi ya tara kuɗi, zai iya hita ya buga buga a kawo abinci a ciki, amma ya tara kuɗi ya kai sadaki, shi bai da wata hanyar, kuma Allah ya jarrabe shi da matsananciyar shawa, to ya za a yi? Wannan su ne Allah ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Daga irin wannan kawai ana ajo, ya halitta ai ajo a tattara kuɗi a masa aure saboda gudun fitina. Da kuka bashi ba aure, zai lalata muku ƴaƴanku ne da matanku ko? To su gudun fitina, in musamman ma mutum ya ware ƴan kewaye kewaye, aka fara ganin ya ware sakin layi, to sai a taro shi. Wannan abun da ba a yi kenan yanzu ko? Sai a bar mutum sai ya luwace, sai a bar mutum sai ka haukace, kuma sai a ce a nemo malamai, kuma da akwai hanyar da ya kamata a bi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Alhadithu thamin wa tis'una ba'da al-mi'atayn. Ba na cewa a taya mutane arme ba. In mutum yana iya cirwa, ana iya a tallafa masa yayi auren, ba laifi. An Anas bin Malik radiyallahu an anna nafaran min ashabin nabi sallam sa'alu azwajan nabi sallallahu alaihi wa sallam an amalihi fi sirr. Daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce wasu daga cikin jama'a, idan aka ce annafru ana nihin wasu tawaga, annafru tawaga, wanda ba su kai 10 ba ko zuwa 10, to sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam saboda kwaɗayin su san sha'anin ibadar annabin Allah, su yi koyi da shi, tunda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai suka zo suka tabi manzo matan annabin Allah an amalihi fi sirri, game da aikin da annabi ke cikin sirri wanda ba kowa ya sani ba. Su matan sun fi kowa kusa da annabin Allah, to su gaya musu ya rayuwar annabi in ya baro al'umma. Faqala ba'duhum, da suka zo sai aka ba su labari ga irin yadda manzon Allah yake, yana kaza yana kaza na ibada. Ah, sai wani yake cewa daga cikin su, la atazawwaju nisaa, wane in har annabin Allah da Allah ya gafarta ma ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara yake irin wannan ibada, ni da ban kaisa ba kuma ina wasa, to tsakani da Allah aure akwai shagaltarwa, akwai buƙatar wani lokaci ka zauna cikin gida Ka tanye ta fira. Kusan abin da maza ba sa yi kenan ko mu yanzu ba cika yi ba, musamman ma ustazai da malamai ba su cika tanye matan su hira. Kullu ana majalisin karatu. Shi yasa kaga matar dan siyasa da matar likita da matar malami, to sai kawai sai ta nemi Allah ta dinga rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana. Saboda akwai jidali, sai ka kamar bai da lokacin ki kwata. To ya ce mata sha'anin su akwai buƙatar ka ba su lokaci. To shi in ya tsaya ba ta lokaci za ta rage masa lokacin ibada. Da ka tunda haka ne shi bai zai aure ma kwata-kwata ba ma, shi ba ruwa ne ba mata, ba zai yi auren ba kwata-kwata. La ya ka harfin nafi ce, ya ce la atazawwaju nisa. Wa qala ba'dun, wani ya ce ne la akulu lahma, ni fa daga yau fa ma cin nama, wani jin ai cin nama daɗi ke kawo cin nama ko haka ne? In kaga ana ci a ci nama to ana cikin jin daɗi ne. To saboda fuskantar kiyama da sha'anin tashin sha'anin hisabi, to shi kawai sai ga kawai ba ma ruwa ne da wani jin daɗin rayuwar duniya ma, har ya koma yana cin nama, har a koma yanzu ana brushet ana wacece da shi kawai ga wannan duka wani jin daɗi na duniya zai sa ya ruɗu da kai ka manta da lahirarka, sai ya musa ka manta da lahira, ka kasa yin aiki don gobe kiyama. Yace shi nama ma bai ci, balantana ya ji daɗin ya tuna da duniyar. Sai na ukun ya ce la anamu ala firashin. Wa qala ba'duhum, sai wasu suka ce ni kuma daga yanzu bazan ƙara barci ba saman gado, bazan ƙara barci ba saman gado. Shi saman abin shimfiɗa, a yi shimfiɗa ma ba zai kwanta ba, zai dinga kwantawa ƙasa, saboda tana da azabar kabari da zaman cikin kabari da rayuwa a kabari. Kaga gwara ma ya saba tun kafin ya je ko sai ce to shi taka zai ibadarsa. To ai ka san manzon sallallahu shi ma yana da sunna ta wani lokaci ya kwana a saman shimfiɗa, saman gado, wani lokaci saman tabarma, ya sauka ƙasa ya sauka. Akwai hikima da darasi a cikin ƙwarai da gaske wallahi. Ka kwanta ƙasa, ka bar matala, ka bar kaza, komo ƙasa ka kwanta. Wallahi inna fi dhalika la'ibra. Ana ɗaukar darasi mai ɗimbin yawa, musamman da Allah mutumin da Allah ya baiwa wadata. Ka jima baka wahala ba, to akwai buƙatar ka dinga dan tahiya, kuma ka dan nemi wani wuri ka kwanta. Kaga wasu bayan Allah fa tawar ma tace ita ce mayafin su, tawar ma tace mayafin su. Kuma wata ran fa za a sa ka cikin kabarin ba wannan shimfidar gaba ɗaya, kuma za ka yi shekaru a ciki. Fa balagha annabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya kai wajen manzo sallam cewa ga abin da ya faru, wasu sun zo gidansa sun abin nan, kaji kaji abin da ya faru. Jin haka ke da wuya sai annabi ya kasa zama a gida, sai ya fito saboda a tarbiyyantar da al'umma, a karantar da su. Yana fitowa sai shiga masallaci, fa hamidallahi wa athna alaihi, yawa Allah godiya, ya jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala, sai yake cewa ma balu aqwamin qalu kaza wa kaza, me yasa wasu mutane suke fadar kaza da kaza? Me yasa wasu mutane da wace irin abun nan ce jara'a, ƙarfin hali zai ja su zuwa ga faɗin kaza da kaza, cewa ba za ka yi aure ba, ba za ka ci nama ba, za ka kwana saman gado ba? Me ya kawo wannan? Sai ce lakinni, a wata ruwa yake cewa amma inni atqakum wa akhshakum lillah. Yace kun dai san na bi ku jin tsoron Allah ko kuma na fi ku takawa. Yo waye shine uban kowa a wannan ɓangaren. Yace na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku sanin waye Allah. Sai ke cewa lakinni usalli wa anam, ina yin sallar dare sannan kuma ina yin barci, ina yin sallar dare kuma ina yin barci. Ashe kaga wancan wanda ya ce ba zai kwanta saman matala ba gudun kar ya rasa qiyamul layli. To bo yanzu qiyamul layli fa har aramin ma daga azumi sai azumi, har aramomin ma daga azumi sai azumi, Allah ramu sai wanda Allah ya tsare. Jama'a ba ga ba ne, Allah ya rufa mana asiri. Ai wallahi da zaka doki fadar Allah da yake cewa manzo sallam ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. In ka ɗauki wannan ayoyin, ina mai rantsi maka da Allah, in zaka yi tadabburin sa ko a wannan wala suka ce akwai abun doka na durus game da sha'anin qiyamul layli. Tashi cikin dare, Allah yana son ya karantar da manzon Allah wasu ababe. To akwai abin da in kana son ka taka matakin a rayuwar ka same sa, dole sai kana kiyamul layli. Dole sai ta tashi a dare. Turidu najaha wa lam taslik masilakahu, inna safinata la tajri ala al-yabasi. Taramul izza tanamu laylan wa man talaba al-ula sahira al-layali. Duk mai son ya zan wane, malam, sai an ci dare. Sai an ci dare. To ya ce annabi to usalli wa anamu, ina yin sallah gwargwadon abin da Allah ya kaddara na yi, kuma sai na kwanta na yi barci. Wa asumu wa uftir, sannan kuma ina yin azumi, kuma ina ci, in ci, in yi azumi kuma in ci wani lokaci. Aisha take cewa wani lokaci idan annabi ya fara yin azumi sai mu tsammanin ma ba zai aje ba. In ya aje kuma sai mu tsammanin buka ya mar ma azumin nafila. Kaka mena wa kanka, wani ya ce manzo Allah shi zai dinga azumi kullu, annabi ce a'a. Ya ce manzo Allah to a wata kan, annabi ce masa a'a. Mun karanta hadisin a baya. Lace masa ƙarshe dai khairu siyam siyamu Dawud, mafi alkhairin azumi kai azumi annabi Dawud. Yau ka ci gobe ka sha, yau ka ci gobe ka sha, yau kai azumi gobe ka sha, yau da azumi gobe ka sha, to wannan ba laifi. Amma ka riƙe kai kullun azumi, to kuma wannan ba karantarwa manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Yace wa atazawwaju nisa, sannan kuma ina auren mata. Kun gane da mata a gida. Annabin Allah yana aure. Kaga saboda ayi karantar da mu auren fa sai da aure guda 11. Tara sun zauna a gida lokaci guda, tara. Tara suka yi zamani guda a gida guda. Biyun suka rasu kafin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga annabi ce ni ma ina auren mata. Sai ce famar raghiba an sunnati, duk wanda baya kwadayi game da sunnata, to falaysa minni, baya cikin mabiyana. Duk wanda baya kwadayin ya raya sunnata, to baya daga cikin mabiyana, baya cikin tawagata. Ko kun bai karatun? To kaga ainan annabi ya ambaci abu guda nawa? Guda uku. Yana yin sallar dare, yana yin mi, sannan kuma yana yin azumi, sannan kuma yana yin aure. To mu yanzu cikin wannan sunnar duka wanda muka riƙe, wanda kowa ya fi ƙauna, ta ce ta arme. Ta ce babbar sunna da an ce sunna, sunna sunna ce. Shi azumin nafila ba sunna ba ce, ya bulele ba sunna ba ce, shi aure shine kawai sunna, saboda shi ma akwai manufa lazi da ake samu a rayuwa. Hadisin yana karanta da mu ababe kamar haka jama'a, yadda sahabbai suke son alkhairi da kuma kwaɗayin su akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, yadda shari'an nan ta musulunci take karanta da mu sauwaƙawa addinin musulunci, akwai sauƙi. Kaga mutum yana wahala, shi ya ja ma kansa. Abu na uku, alkhairi da albarka yana cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A wana na gaba, barin jin daɗin rayuwar duniya, mutum ya yanke makansa gaba ɗaya jin daɗin rayuwar duniya, baya cikin koyi da annabi, baya cikin sunnar manzon Allah. Mutum ya raba kansa ce shi kawai shi wai tsabar zuhudu. Ka da kuɗi ka shiga mota ka ce a'a zuhudu, ka ki hawa mota, wannan ba zuhudu ba ne, tsauri ne. Ka da kuɗi ka ci nama ka ce a'a zuhudu, ai sahabbai kai, annabi shi kai ne ci yake da ransa wallahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ci suke da ransu. Zuhudu shine ka gudana abin da Allah ya haranta, shine zuhudu kawai. Ka yi tsantseni akan abin da Allah ya haranta, amma duk abin da Allah ya halitta maka to gongoron ka more rayuwarka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, inji Allah. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya. Daga duniya ma Allah ya ce mu more. In Allah ya baka ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka taka mota mai kyau ko abun hawa mai kyau, kuma ka aure mata masu kyau, ba illa bace. Amma ba masu kyau, ina ce kyau ba da kyau na sura ba, kyau na hali. Kyawu na ɗabi'a shi nake ne, ba kyawu na jiki ba. Ina ba dan duk kyawun mace tana yin wata 6 gaba ɗaya a gidanka ko shekara da kaga gaba ɗaya ta sauya, gaba ɗaya tana sauyawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Hadisi na gaba, hadisi na 299, Ana Sa'ad bin Abi Waqqas qala, Sa'ad dan Abi Waqqas Allah ya ƙara masa dake cewa radda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Uthman ibn Maz'un at-tabattula walau adhina lana walau adhina lahu lakhtasaina. Yace annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya medo Usman dan Maz'un akan tafarki godabi madaidaici, akan hanya nagartacciya. Usman dan Maz'un ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Tsabar bautar Allah da fuskantar alkiyama duka ya nemi da ya rabu da jin daɗin duniya, sai ya zo wajen manzon Allah yake neman izinin annabin Allah cewa annabi ya bashi damar kashe aure. Annabin Allah ya bashi damar ya rabu da mata, kada yayi aure, kada yayi aure. Ina ba ta mun fahimta. To sai manzo Allah sallan ya maido shi a gode bai madaidaici akan hanya nagartacciya. In ba auren ana haihuwa, inna ba a yi auren ba ana haihuwarka, kai ba ka son ka haihuwa ne? Jama'a mun fahimta. Sannan kuma in kowa ya ce zai je ya ta zuhudu ya ta bautar Allah, to su matan wazawar masu aljannu ko mala'iku? Su ne mala'iku ba su da buƙata da matan. Eh, in kowa ya ce shikenan zai ta zuhudu kawai, sallar dare, azumi, ba mai aure, to su matan da ake aihuwa wa za a bar wasu? Ko kuma shi karatun? To sai manzo Allah ya dawo da shi akan tafarki. Idan ka ce at-tabattul shine yankewa daga yin aure, mutum ya yanke ya ƙin yin aure. Ashe zaka ce wa Maryam, na Maryam uwar Annabi Isa, al-Batul. Ba haushe ke cewa batula ko? Ga ya ce batula, wanda ta yanke alaka da yin aure, wanda ta yanke kanta ba ita ba aure. Batul kuma namijin da ya yanke alaka da yin aure. To sai Sa'ad dan Abi Waqqas yake cewa walau azina lahu, ya ce wallahi da annabi ya baiwa Usman dama na kadi yayi aure, lakhtasaina, ya ce da mun daddake kawunan mu. Kun bai ci karatun? Ai mun san da daga ko da sun fi daga zama a maza. Da ai rago, idan rago ba ana daddake rago ba, me kaya sai a maida shi ya zamanto baya da amfani. Yace to da annabin Allah ya baiwa Usman dan Maz'un damar kada ya aure saboda tsabar ibada, mu in muka tashi yi ta gaske za mu je gaba ɗai mu mai da kawunan mu zagagu, ba mu da shawa gaba ɗaya. Amma sai annabin Allah ya hana, saboda cikin aure akwai alkhairi da dama a cikin aure. Wallahi mutum bai gane aure yana da alkhairi, akwai albarka cikin aure malam, sai in ka jima baka yi aure ba, ka yi sa, ka zo ka iske komi sabo kuma komi dan ka aka kashi. He, ɗakin gaba ɗaya ya canza kala malam. Ga an gidansu ba taɓa saya mata katifar kwana ba wallahi, sai saboda kai. Kuma katifar ma ɗa biyu za a kama maka, wani wurin ma har ɗa uku ake kai. Ga dararuwa birtik, ga wasu koban nan an gyara can, an gyara nan, an dafa can, an makala nan, kuma ga ita sukutun an ka an aje gabanka, ta ci kulliya da ado, komai yana kanshi, ita kanshi ɗakin kamshin. Lokacin zaka ji arawa yana tabarakallahu ahsanul khaliqina, wallahi alazim. Ai malam, mata sun yi gobranci musiba ce. Eh eh to Allah ya ka lokaci. La aure akwai natsuwa. Wa min ayatihi, ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wallahi malam, Allah bai taba halittar wani abu ba da yake seta da namiji ya sa masa hankali kamar mace. Allah bai taba halittar wani abu da yake sa namiji ya shiga cikin tetayin kansa ba, ya gane rayuwar nan, ya miƙo, yayi hankali kamar ɗiya mace. Kai sai ya warin diyarka ce fa, warin diyarka za ta dinga baka umarni. Wallahi warin diyarka fa, ka haife ta, haifa ka haife ta, wallahi kawai sai ka zo ka cire babban riga ta ce ina, wallahi dole alhaji ka fita, wallahi kawai tana buƙatar waina, dole ka je ka nemi waina. Allah sai ka da ta ce ina, ai na ce ka biyo da gizo, ta ce ban ji ba, ya haƙuri, bari in je in kawo, kuma dole ka je ka kawo. Eh, Allah ya ƙara wa annabi salati. Shi ya karanta da mu yin auren da aka ka tashi zuwa yin aure, ka zo ka zauna ka kalli ta, za a baka lada.
Ta kalle ka za a baka lada, ta yi maka abinci ta samu lada, ka kawo abincin a baka lada, ko kuma banta ka saya mata tufafi a baka lada, kai ka ɗauko ta waje ka kama hannunta ku fito kuna shan iska, wallahi sai an baka lada. Ga hadisi, annabin Allah ne aka gayyata cin abinci, ya tambaya wai ni da wa zan zo? Aka ce kai kadai ya Rasulullah. Ya ce in dai shi kai ne ba zai zo ba. Aka ce sai da wa? Ya ce sai da Aisha. In dai ba zai je, in dai shi kadai zai tai kamar goro, to ba zai je ba. Shi da ma iyali dai. Kuma akwai abin da muka rasa a cikin al'ummar mu, shine tsakani da Allah muna kashe matan. Wallahi muke tsufar da matan mu da wuri. Ai alal aqal akwai littafan da ya kamata duk mutun yayi aure to ya kamata a sauke maka su kakin a kai maka amarya. Kakin a kai maka amarya akwai littafan da ya kamata mutun ya karanta, irin su Adabu Zifaf na Uthaymin, yayi mukhtasar kinsa. Akwai sura da yawa, akwai wannan littafin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. Malan, ka kalla ka ga yadda ake soyayya. Ka kalla ka ga tsantsar soyayya. Ka fa duk duniya ba wanda yake manzo Allah ya soyayya duk duniya. Kaga dai tsabar soyayyar shugaban halitta wa iyalinsa, in zai ci abinci da su yake cin abinci. Dai kenan ko? Abin sha ma in za a sha ba a sha kowa ko da nashi. Ƙauyanci ne. Mu yanzu kaga bature da yake ba ƙauye, sai ya yan asatkin ne yan kasalatul a ci abinci daban-daban. Ƙauyanci ne. Ci tare ya yi daɗi. Kuma a ci da koyar ɗaya, ka ba ta ta baka mala, ai zaka gane rayuwar ta yi. Wallahi. Ka sa mata abincin ta sa maka, sai gano ashe yanzu kai ma da kima kake, kai ma bil ai ba ƙarami kake ba. Annabin Allah in ya tashi shan ruwa diba yake a ina ta dora labbanta. Ai ana ganewa saboda mata suna shafa wani abu a baki ko? To sai daidai nan yake dora wannan abun, yana sa mata su ji daɗi. Ko kun ɓaci karatun? Fita ma zai kai ka dibi tsabar ibada fa, sallah manzon Allah zai sallan nan da take farilla, in yayi arwalla wallahi baya hita haka sai ya lallabo ya ga daga cikin matansa ya mata bizu ya wuce masallaci. Zai je masallaci sai ya matarsa bizu fa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma in zai shigo cikin gida sai ya tsaya bakin ƙofa ya kintsa. Ai dama abu guda uku aka ce ba a rasa manzon Allah: da aswaki, da turare, da abun gasu, da abun gyaran kai, abun caza gashi, da aswaki, da turare, da kuma abun gyaran kai. Manzon Allah baya wasa da su. Suna tare da manzon Allah. Zai shigo gida zai yi aswaki, zai tsaya yayi aswaki. To saboda me? Ai ana shirya masoyayya ce ta cikin gida. Yana ga kuma turare zai shafa, sannan kuma zai gyara gashin kansa, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ba duk gauro bai son karatun da ake ba, bai ganewa, shi kawai dai bai ganewa. Allah ya rufa mana asiri. Daga duk wanda Allah ya hore ma abun yin aure, to kuma in kana son ka samu duk wannan abun da ake faɗa ba malam, dole wa'ancan abun guda biyar kin da muka yi bayani farko ka neme su. Ka bi ka wannan ka'idar. Ka'ida ta fari muka ce ka san wa zaka aura, dan ba kowace mace ake aura ba. In ka tashi aura, to annabi ya ba mu zabi, ya ce tazawwajul wadudal waluda, tazawwajul wadudal waluda. Ku aure mata ƙwararru a ɓangaren soyayya. Kanka aure bai dace ya ina ce bai dace ba yar kawai ba, mata da bata waye ba cikin soyayya, bata iya soyayya ba. Kusa akwai irin wa'annan matan da wallahi ba su iya soyayya ba. Kaga ana kiran sunan mai gida kawai kai tsaye gayansa. Sunan ka Musa, ana Musa gaya kawai haka da abu ba abun ba tsari wallahi. Kai, a da Allah akwai mata kuma akwai murako mata. To tazawwajul waduda, ka aure ta kware malam, wallahi alazim matar da ta kware a ɓangaren soyayya, ina mai rantse maka da Allah, kafin ka yi zuwa islamiya ko a shagonka, alal aqal cikin bata yi komai ta tura maka message guda biyar. An rako ka bakin ƙofa, an yi maka addu'a, kana hawa mashin ko motar ka za ta maka text message: "Ya sahibin ruhi na, Allah ya tsare kai ka lahiya." Bayan minti 5 kuma ta tura wani da ranka dare da fatar an sabka lahiya. Allah, amma kai ka auri mace in kaga ta kira ka akwai buƙata kawai babu kayan miya, ba ina rayuwa ba tai ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Wallahi duk wanda zai aura ya aure wanda ta kware a soyayya. Kai da ka aure hafiza ba ta iya soyayya ba, ga wanda ka aure mai hizibi biyu ta iya soyayya.
Da ka aure hafiza ba ta iya soyayya ba, gwara ka aure mai izi biyu ta iya soyayya. Eh, an more a haka. Saboda rashin nuna soyayya a gida yana kashe namiji ƙwarai, yana sa mutum ya tsuwa, yana shi ke ka duk wallahi Allah yana sa mutum ya tsuwa. Ka ganka ga ka da ranka saurayinka amma ka tsuwa, saboda kamar ba ta da nuna sentiment akan wasu kaya. Ai wata kawai ta zo ta zaɓo maka kaya ƙanana ta ce wallahi hulan da riga ba za ka sa su ba, ƙananan kaya za ka sa. Ka komo ka komo shan matashi. Allah ya rufa mana asiri. Babi na gaba shine babul muharrimat fi nikah, matan da aka haranta wa mutun ya aura. Akwai mata da yake haramun ga mutun ya aura, alal aqal mata ne wanda musulunci ya kusan mace guda 11 wanda su haramun ne. Harancin aure ga namiji auren mace ɓangare guda biyu ne. Akwai matan da duka duka har a tashi kiyama bai halitta ka aure su, har a tashi kiyama haramun ne aure tsakaninka da su. Akwai matan da a'a, an haranta maka auren su ne da wani dalili, wannan abu yana gushewa kuma sun halitta gare ka. Kun bai ci karatun? Matan da suke haramun gare ka har abada, akwai zumunta, sannan kuma akwai sarakuta. Ɓangaren zumunta, mace bakwai suke haramun gare ka ka aura. Mata guda bakwai haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne ka aure su. Mace ta farin, mahaifiya. Haramun ne mutum ya aure mahaifiyarsa, ko kuma kakarsa, ko kuma kakar mamarsa, abun da ya sama haramun ne. Ɗaya kenan ko? Na biyu, diyarka, diyar da kai ka haifa, ko diyar da ɗanka ya haifa, ko diyarka ta haifa, haramun ne ka aure ta. Kun bayyana? Ji kai kake nan ko? Masha Allah. Na uku, ‘yar uwarka mace ko ‘yan uwanka mata da kuke uwa guda uba guda, ko uwa guda uba kowa da nashi, ko kuma uba guda uwa kowa da tashi, haramun ne tsakaninka da su ku yi aure. Ƙaunar ka ko kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ba aure tsakaninka da ita. A'a, baban ku ne guda amma uwa kowa da tashi, ba aure tsakaninku da ita. A'a, mamma ku ce guda amma uba kowa da nashi, ba aure tsakaninku da ita. Haramun ne, sai an tashi kiyama. Na nawa kenan? Na uku. Na huɗu, ɗiyan ƴan uwanka, ɗiyan ƙannanka, ɗiyan ƙannanka, ɗiyan ƙannai. Na biyar, ɗiyan ƴan uwa, ɗiyar ƙananka, ɗiyar ƙananka haramun ne ka aure ta. Ƙananka namiji, haka ɗiyar ƙaunar ka mace haramun ne ka aure ta. Ita baka aurenta, kuma baka auren ɗiyar ƙananka ko ɗiyar wanka, babu aure tsakaninka da su. Amma ɗiyanku suna aure. Na shida, ƙaunar mamaka, ai ƙaunar babanka ko yayar babanka, babu aure tsakaninka da ita. Na bakwai, ƙaunar mamaka ko kuma yayar mamaka. Wa'annan su ne matan da suke haramun a musulunci ka aura. Mahaifiyarka, diyarka, ƙaunarka ko yayarka, ɗiyansu, ɗiyan ƙannanka mata da ɗiyan ƙannanka maza, da kuma yannan mahaifiyarka mata, yannan mahaifiyarka mata, da kuma ƙannan mahaifinka da yannan mahaifinka mata. Wannan haramun ne ka aure su. Qur'ani ya tabbatar da wannan ko? Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a Qur'ani, ba sai mun ka ayar ba. Ya hurmata alaikum ummahatukum, ta yi bayani. An-nisa'i kenan ko? To sai matan suke haramta wa mutum saboda auratayya. Su kuma guda huɗu ne. Ummahatuz zawjat, uwar matarka, ka auri mace to haramun ne ka auri mahaifiyarta ko kakarta ko kakar matarka, haramun ne ka aure ta. Ko mamar mamar matarka, ba aure tsakaninka da ita. Mun fahimci karatun? Haramun har abada. An ga ce haramun har abada. Sannan kuma diyar matarka, diyar matarka da ka aura kai kwanciyar aure da ita. Misali, kai ne ka aure mace zawara, kafin ka aure ta tana da diya.
Wannan diyar ba kai ne babanta ba. To bai halitta in har kayi mu'amalar aure da uwarta ka aure ta. Amma mu ji da kyau, idan ba a daura auren ba, ba ka kusance ta ba, ana iya a walwale kuma ka aure ɗaya, ba laifi. Kun baita, kai ne ka zo kana zawarcin uwa mace, an daidaita magana, an shirya komi, bal ma ta kila an kasa daki, sai kuma kana zaune kuna hira da ita, sai yariya ta ce, "Baba, ina wuni?" Kace, "Wannan fa?" Kace, "Ai ayata ce." To ana iya dan kasan yanzu ba ce ana barin halaka dan kunya ko? To a musulunci ba laifi bai, amma in har ka riga ka kwanta da ita, to wannan diyar haramun ne har a tashi kiyama. Mace ta uku, zaujatul aba, matar da babanka ya aura. Babanka ya auri mace, babanka ya auri mace, to haramun ne ka auri wannan matar. Ko kun fahimta? Haramun ne ka auri matar da babanka ya aura. To sai kuma mata na ƙarshe su ne matar da ɗanka ya aura. Ɗanka ya auri mace, haramun ne kai ka aure ta. Haramun ne kai ka aure ta. Ka san akwai latizo da ɗansa yake son wata yariya. Yoran nan kai alhaji, yaro ya ɗauko ka a mota, sai ya biyo ta islamiyya su yariya an taso don ya ganta. Sai kai alhaji kaga yariya, shi yana ciki. Da ganin yariya kawai sai ka je ka ga babanta aka yi magana. Ɗan yana ciki suna soyayya da yariyar. Kai kuma alhaji ka zo ka aure diyar. Aka kai yariya ma yaron kullum in ya shigo ya ce, ya yi tagumi ce, wanda bai sani bai sani ba. Lati ce kullum abu, ashe uban ya riƙe magana. In suka zo suka zauna, sai yaron ya ɓata rai ya ce, wanda bai sani bai sani ba. Sai uban ya ce, to wanda ya sani ya ɓoye, Allah ya tsine mai albarka. Ya kasa gane karatu, wannan kurmin baki ake ta basa. Shi kuma bai san yariyar kotan ɗan shi bace ya aure. Wannan ba laifi kafin a yi aure, amma in aka yi auren to bai halitta ka aure ta. To akwai matan da kuma su kuma guda tara za ka iya auren su, ba aure tsakaninka da su sai wani lokaci, sai akwai dalilin ke haura auren, amma da abin ya wuce za ka yi auren su. Abu na masu tafarin ukhtu zauja, mutum zai iya auren ƙaunar matarsa ko yarta, amma da sharadi idan babu ta a gidan. Za ka iya, misalin ka auri mata sai ta rasu, ko sai kuka rabu, ta rasu ko kuka rabu, kuma sai ka aure ta, to ba laifi ka aura. Ana haka dai yanzu a musulunci ba laifi. A dama dama rasuwar in ta rasu wasu suna ba, amma rabuwar to ba a cika yi ba, duk da cewa ba haramun ba ne. Na biyu, idan mutum ammin mace, ƙaunar babanta, ƙaunar babanta ko yar babanta, kai da kake da mata, sai Allah ya mata rasuwa misali, ko kuma sai kuka rabu, so ashe ƙaunar babanta tana zawwa gidan kuma ta birge ka, to kana iya auren ta, babu laifi. Abinda ba a yi shine kala su gida guda suna zaman kiyoshi, shine yake haramun. Amma in ka rabu da waccan zaka yi aure, wannan ba laifi. Haka ƙaunar diyar abin da muke suna khala, ƙaunar abin nan diyar, subhanallah, ya ce khala, ƙaunar uwar matarka ko yar uwarta, zaka yi aurenta in kuka rabu da matar. Ta biyar ita ce matar da mutum yake da biyar, misali mutum ne yake da mace guda huɗu, mutum ne yake da mace guda huɗu, sai saki ɗai, saki ɗaya, to bata ida idda ba, Bata ida idda ba, kuna jina da kyau? Sai ya ƙaro aure. To tunda yayo auren, kaga yanzu yana da mace guda nawa ƙarƙashin sa? Guda biyar. To waccan ta wanda ya sakun ya raba, zaka iya auren ta bayan ta yi da iddata. Ta shida tace matar da ta yi zina, mace da ta yi cikin shege ta haihe shi, ba laihi ka aure ta a musulunci, babu illa, ba haramun ba ne, ba laifi ba ne, har wajen Allah ba kai laifi ba. Ta bakwai, wanda mijinta saki saki uku, ita kuma in ta ida idda. Ko fahimta? Sannan kuma ta takwas, wanda aka haranta maka aure kana cikin ihrami, kana aikin hajji ko umara. Kusa idan mutum ya tafi aikin hajji, to bai aurarwa kuma ba auren masa. Ta ƙarshe, ta tara, ta ce matar da ke cikin idda, in ta yi da idda za ka yi aurenta. So wa'annan matan musulunci ya ba da damar a aure su. Abdurrahman, kusa lokaci yayi. To wa'annan su ne matan da musulunci ya haranta, ya halitta wa mutum ya aura, amma bayan wani lokaci. Hadisin da za mu karanta, jama'a, hadisi ne wanda yana cike da albin al'ajabi na darussa, wanda sati mai zawa za mu tashi a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.